Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin takan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Za ta yi tarnaƙi wajen isa ga Falasɗinawa da ke tsananin buƙatar taimako. Gwamnatin Isra'ila ta ce ƙungiyoyin sun gaza ba da cikakkun bayanan Falasɗinawan da suke wa aiki, wanda ta ce dole ta ɗauki mataki domin kauce faɗawar kayan agajin ga ƙungiyar Hamas. Shugaban hukumar agaji a Tarayyar Turai, Hadja Lahbib, ta ce dokokin kare haƙƙin ɗan adam na duniya sun bayyana ƙararra cewa dole a baiwa masu buƙatar agaji taimako a duk inda suke. Sai dai Isra'ilar ta ce za ta ci gaba da shigar da agajin ta hannun waɗanda aka aminta da su, ciki kuwa har da hukumomin Majalisar Ɗinkin Duniya. Jami'ai a Iran sun ce mutane sun kai hari tare da lalata gine-gine da ofishin gwamnati a yankin Fars da ke kudancin ƙasar, kuma an jikkata 'yan sanda uku. Kawo yanzu ba a san dalilin hakan ba, sai dai wannan na zuwa ne yayin da aka shiga kwanaki 4 da fara zanga-zanga kan tsadar rayuwa da karyewar darajar kuɗin ƙasar, wato riyal. A jiya Talata ɗaliban jami'o'i sun shiga zanga-zangar wadda 'yan kasuwa da masu shaguna suka fara a ranar Asabar ɗin makon da ya wuce. Babban mai shigar da ƙara na ƙasar ya ce mutane na da 'yancin yin zanga-zangar lumana, to amma kuma babu halasci kan farwa dukiyar jama'a da lalata kadarorin gwamnati da kuma haddasa rashin tsaro, kuma gwamnatin za ta ɗauki mataki kan hakan. An yi wa sojin Cambodia 18 tarbar ban girma bayan sakin su da Thailand ta yi a wani ɓangare na yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin ƙasashen biyu kan rikicin iyaka. A watan Yuni ne da aka kama sojojin lokacin wani gwabza fada a iyakokin ƙasashen biyu. Sojojin na ta murmushi da ɗagawa dandazon mutane hannu da kuma ɗaga tutar ƙasar su lokacin da motocin da ke ɗauke da su suka iso babban birnin ƙasar Phnom Penh. Wata mata da ke cikin dandazon mutane ta ce komawarsu gida tamkar murnar shiga sabuwar shekara ne. Cambodia da Thailand dai sun ɗauki lokaci suna faɗa da juna, musamman farkon wannan watan. To amma kuma an cimma yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin su a ƙarshen mako. To labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Gwamnatin sojin Sudan ta ce za a ci gaba da barin iyakar Adre da ke tsakanin ƙasar da Chad a buɗe har tsawon watanni 3 masu zuwa domin shigar da kayan agaji ga farar hula da ke tsananin buƙatar hakan. Shugaban hukumar agaji a Majalisar Ɗinkin Duniya, Tom Fletcher, ya yi maraba da matakin da zai taimaka wajen ceton rayukan al'umma. Yaƙin da Sudan ta faɗa na wato na kokawar karɓar iko tsakanin sojin gwamnatin Janar Abdul Fattah al-Burhan da madugun 'yan tawayen RSF Muhammad Hamdan Dagalo da ake kira da Hemeti ya janyo asarar rayukan dubban farar hula, wasu miliyoyi kuma sun rasa mahallansu, inda Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce shine aikin jin kai mafi muni a duniya. 'Yan sanda a Uganda sun ce suna tsare da wata fitaccen mai rajin kare haƙƙin ɗan adam daidai lokacin da ake zargin gwamnati na ɗaukar tsauraran matakan karya lagon masu sukarta da 'yan adawa gabanin zaɓen watan gobe. Hukumomi dai sun ce za a gurfanar da Sarah Bireete gaban shari'a, wadda lauya ce da ke jagorantar ƙungiyar masu sanya ido kan zaɓe, to amma kuma ba su bayyana kan wani laifi ake tuhumarta da shi ba. Shugaban hukumar kare haƙƙin ɗan adam na Majalisar Ɗinkin Duniya ya zargi hukumomin Uganda da gallazawa 'yan adawa da magoya bayan su. Kusan shekaru 40 kenan da shugaba Yoweri Museveni ke mulkin Uganda, kuma yana neman wa'adin mulki a wannan karan ma a zaɓen watan Janairu mai kamawa. To ƙarshen labarai ta yi gargaɗin barazanar Isra'ila ta hana ƙungiyoyin agaji a zirin Gaza zai janyo naƙasu a ceton rayukan farar hula da ke buƙatar taimako. Sama da ƙungiyoyin agaji 30 na cikin barazanar dakatar da ayyukansu a Gaza sakamakon tsauraran dokokin yin rijista da Isra'ila ta bullo da su, wanda za su fara aiki daga gobe 1 ga watan Janairun 2026. Ga rahoton Abdu Halilu.
Babban jami'in kula da lamuran jin kai na ƙungiyar Tarayyar Turai ya sanar da cewa sam ba za ta taɓa sabuwa ba. Ba za a iya aiki take yanke ba da dokar da Isra'ila ta tsara gaba da cewa sai ƙungiyoyin agaji sun yi rejista. Ganin yadda lamura za su kasancewa daga gobe ranar 1 ga watan Janairun shekarar 2026, za a karɓewa ƙungiyar Action Against Hunger takarrun 'yancin gudanar da ayyukanta.
Kuma a daidai lokacin da yanayin hunturu ya kai ƙololuwa wajen yin ƙamari a Gaza. Isra'ila na son ganin dukkan ɗaukacin ƙungiyoyin agaji masu gudanar da ayyuka a yankin da su gabatar da bayanai dalla-dalla kan ma'aikatansu a Falastinu. Babban jami'in ya danganta wannan doka ta Isra'ila game da ƙungiyoyi masu zaman kansu a matsayin wani salo da zai dakatar da 'yan Hamas da amfana da ayyukan taimako da na agaji. Ya jaddada da cewa domin dokar na da ma'ana ko ƙamshin nuna cewa kayan taimako da agaji za su shiga a yankin ne idan kawai an amince da a shigar da su. Ƙungiyar Tarayyar Turai ta jaddada cewa dokokin ƙasa da ƙasa kan kare hakkin bil'adama sun yi bayanai ƙarara kan lamarin. Saboda haka kayan taimako da agaji irin na jin ƙai dole ne su isa ga masu buƙata a cikin irin kowane yanayi.
Rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana kenan. To idan shirin ya nufi Najeriya, rundunar sojin ƙasar ta ce dakaranta na haɗin gwiwa tare da sauran hukumomin tsaro sun yi nasarar ceto sama da mutum 1,000 daga hannun masu garkuwa da mutane. Sun kuma yi nasarar kwato bindigogi ƙirar AK-47 guda 189 da alburusai kusan 4,500 a tsawon shekara guda a yankin arewa maso yammacin ƙasar. Sai dai masana na cewa duk da nasarar da rundunar ke cewa tana samu, akwai sauran aiki a gabanta. Ga rahoton Ahmad Kabo Idris.
Yayin wani taro da aka gudanar a barikin soja da Giginya a jihar Sokoto kan nasarorin da aka samu a ayyukan tsaro, kwamandan shiyya ta biyu ta rundunar tsaron haɗin gwiwa a arewa maso yammacin ƙasar, Manjo Janar Ibikunle Ajose, ya ce dakarun sun ƙwace babura 305 daga hannun 'yan bindiga da dabbobi da aka sace guda 4,323 tare da kashe jagororin 'yan bindiga da dama. Kowane irin kallo masana harkokin tsaro ke yi a kan halin da ake ciki a arewa maso yammacin ƙasar a tsawon shekarar 2025? Dr. Kabiru Adamu shine shugaban kamfanin samar da tsaro na Beacon Security Intelligence Limited.
Buri da ake da shi na ƙarfafa haɗin kai tsakanin ɓangarorin tsaron nan kama an fara cin mishi in ka duba irin nasarorin da suke ikirarin sun samu. Amma wani abu wanda ke dole ne zahiri mu yi la'akari da shi shine yawan waɗanda aka kashe. Bana an kashe fiye da mutum 10,000. Haka kuma an sace jama'a don karɓan kuɗin fansa fiye da 7,000. To in ka haɗa da abin da ya faru a bara da waɗanda aka kashe bara da waɗanda aka kashe bana, zan babu wani bambanci, dukan 10,000 10,000 ne. To a taƙaice dai duk da waɗannan nasarorin da jami'an tsaro ke nuna sun samu, bai yi wani tasiri sosai ba. Kuma abin da ya jawo wannan shine rashin ɗaukan matakai na daƙile dalilan da ke jawo matsalar tsaron. Misali matsalar tattalin arziki, matsalar zamantakewa, matsalar ɗumaman yanayi da makamai da suke iya shigowa da su kansu 'yan bindigan da suke da dama na shigowa tsakankanin ƙasashe.
A gefe guda kuma, rundunar tsaron haɗin gwiwa ta JTF da ke arewa maso gabashin ƙasar tare da dakarun Operation Haɗin Kai sun kama wani da suke zargi ɗan ƙunar baƙin wake ne ɗauke da kayan haɗa bam a babban masallacin banki da ke jihar Borno a jiya Talata. Sai dai an jiyo rundunar 'yan sandan ƙasar na cewa a yi hattara, mutumin da su ne suka kama shi bincikensu bai nuna yana ɗauke da wani abu na haɗa bam ba. Su kuwa dakarun sojin ƙasar da ke gudanar da sumaman yamma iyakan Najeriya da Kamaru sun kama wata mota ƙirar Fijo ɗauke da buhuna shida na taki yuriya wanda ake zargin ana amfani da shi wajen haɗa bama-bamai. Har wa yau, Dr. Kabiru Adamu ya mun ƙarin bayani kan hangensa game da sha'anin tsaro a arewa maso gabashin ƙasar a shekarar 2025.
Akwai alamu da ke nuna cewa irin haɗin kan da ke tsakankanin jami'an tsaro ya fi ƙarfi bisa ga yadda ake da shi da. Ɗayan ɓangaren kuma akwai alamun cewa tattara bayanai da tantance shi yanzu kama ya fi tasiri wurin irin matakan tsaro da suke da samu. Tun ga irin wayannan kamen da ake yi, gaskiya yawanci abin da ke kawo shi tattara bayanai da tantance shi, wato intelligence, da kuma amfani da shi. Misali yanzu ka yi amfani da taki na urea, to ba wai sai an bari ba misali ya kai gare su sannan a ɗau irin wannan matakin, tunda an kama mota ɗaya yana iya yiwuwa mota 10 ko fiye da haka ma sun kai ga su 'yan ta'addan wanda za su iya amfani da shi kuma wurin yin bama-bamai.
A baya-bayan nan dai, dakarun sojin ƙasar na ci gaba da matsa ƙaimi wajen kai hare-hare kan 'yan ta'adda duk da hare-haren da suke kaiwa kan fararen hula a ƙoƙarinsu na kawo ƙarshen matsalar tsaro, musamman bayan matsin lamba daga wasu ƙasashen duniya da kuma al'umman Najeriya. Ahmad Kabo Idris, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To da muka je makwabciyar Najeriya, wato Jamhuriyar Nijar, da yammacin jiya ne aka kammala zaman majalisar mashawarta ta ƙasar karo na biyu bayan shafe makonni 2 ana gudanar da ayyuka. Majalisar ta gabatar da shawarwari da suka shafi siyasa da zamantakewa da tattalin arziki, ciki har da tsayar da ranakun aiki daga Litinin zuwa Alhamis da Asabar, yayin da Juma'a da Lahadi za su zama ranakun da ba na aiki ba, tare kuma da kafa kwamitocin sa ido na kishin ƙasa da kuma ƙarfafa yaƙi da barace-barace. Ga rahoton Cima'ila Isufu.
Bisa buƙatar shugaban ƙasar ne Janar Abdurrahman Tchiani, majalisar mashawartan ta yi nazari kan daftarin dokoki da dama da aka gabatar mata da suka shafi sake fasalin ƙasa ko hilaye, manuhohin aikin noma da kuma kwaskwarimar doka mai lamba 2024-33 ta ranar 22 ga watan Yulin 2024 da suka shafi hutun jama'a. Kan haka, majalisar ta yi aiki tuƙuru a tsawon makonni 2, inda ta bayar da shawarwari kamar yadda Alhaji Ahmadu Labo Maraya, mashawarci a CCR Kenya, mana ƙarin bayani yana cewa.
Lalle mun ba da shawarwari kawai misali salloli na ƙasa, na addini kuma da na ƙasa. Ai akwai sallolin da ake yi wanda mu bata ma shahin ba, mu san wa kirkiro su ba. Ba mu san daga ina muka samu wannan sallolin ba. To nan ma mun ba da shawarwari salloli wanda za a gyara mu huska waɗanda ba su taɓa addinin mu, kuma ba su taɓa mutuncin mu, kuma ba su taɓa kilcir ɗin mu ta 'yan Nijar.
Sabon tsarin hutun ƙarshen makon, wanda ake ganin zai iya haddasa matsaloli a fannonin da suka haɗa da na tattalin arziki, zamantakewa da rayuwar al'umma, za ta ba Musulmi da Kiristoci damar samun hutu a ranakun ibadarsu. Shawarar da wasu 'yan ƙasar suka yaba da ita suna cewa.
Yanda dai duk za su yi mai kyau ne gare mu, saboda wannan ya nuna cewa ba a so su bayan Allah Kiristoci a cutar da su, don haka ba a so a cire Lahadin. Sanda duka cikin abin da suka ba da, shawarar da suka ba da, ba su ce Juma'a Asabar ba. Sun dai gwammace ma Lahadin ta shigo ciki, kenan kowa dai zai samu rabon shi. Wannan shine ake ce ma adalci.
Yana da kyau ai a ce an ba da wannan rana, tunda wancan da ake ba da ai ana ba da su dai na samdi dimansh, amma ai ba su da wani fa'ida. Amma in aka hidda ranar Juma'a, gaskiya wannan lazari yayi kyau a ganin mu. Sun yi babban tunani ƙwarai, kuma Allah ya saka musu da alheri.
Sai da a cewar Muhammadu Garba Damana na ƙungiyar CCLD bunƙasa, akwai buƙatar a yi dogon nazari kan wannan shawara.
Ni ban san ba wani hanya suka bi da suka ta hutu, amma abin da na sani, duk abin da ake yi yana son tsari. A ganin su sun gani a aiki a Tinin, a Talata, Laraba, Alkamis, bandari a saya, a Sibti a yi aiki, kuma ran Lahadi kuma ake a saya. Ka dai ni abun nan, amma ni a ganina